Rashin zaman lafiya ba koyarwa ko hurumin addinin Kirista ba ne. Duk wani wanda zai nemi tashin hankali, to wannan ra'ayin kansa ne, amma ba da sunan addinin Kirista ba. Addinin Kirista yana koyar da zaman lafiya ga maƙwabta musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, da kowane irin addini mutum yake. Kirista zai iya zama lafiya da shi bisa ga koyarwar addini. In a yau za a ji na aibata wani addini, gobe CAN za su kira ni. "Reverend, me yasa kai haka?" Ba koyarwar mu kenan ba. Tsakaninmu da musulmi, tsakaninmu da wani ba Kirista ba, zaman lafiya ne. Da ƙyar za ka samu Kirista Bahaushe a zarge da ya ɓatanci ga Manzon Allah. Zai wuya. Tsakanin wannan ikkilisiya ko kuma tsakanin wannan reverend da wancan akwai saɓanin ra'ayi, to CAN za ta kira su daidaita, ba sai duniya ta ji.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Da farko dai ina godiya ga wannan kafa wacce ta bani dama domin yi tsokaci, kuma yi wa masu saurare da masu kallo bayani akan abin da ya shafi addinin Kirista da kuma dangantakarsa da sauran addinai. Addinin Kirista tun kafuwarsa ya kafu akan zaman lafiya. Ubangijinmu Yesu Almasihu bai taɓa yin faɗa da wani ba tun daga zuwansa har zuwa lokacin da ya koma ga Mahaliccinsa, bai taɓa yin faɗa ko jayayya da wani ba. Ya zauna lafiya da masu ƙaunarsa da wanda ma suke adawa da shi, duka ya zauna lafiya da su. Akwai lokacin da suka je wa'azi tare da almajiransa a wani gari. Sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, ba wanda ya tuba. Sai almajiran suka ce, "Malam, ko mu addu'a mu kira wuta ta lashe su?" Sai ya ce, "A'a, abin da kuke so a yi muku, kuma ku yi wa waɗansu. Ai ba za ku so idan wani ya nemi ku yi wani abu ba ku yi ba, ya kira wuta ta lashe ku. Don haka kuma bai kamata ku yi haka ba." Don haka ya koyar da zaman lafiya. A cikin littafin Zabura, Sura ta 34, aya 14, ta ce mu nemi zaman lafiya da kowa. Hakanan a cikin littafin Romawa, Sura 12, aya 18 zuwa 20, nan ma an ƙarfafa Kiristoci su zaman lafiya da kowa. Ba a ce Kirista su zaman lafiya da Kirista 'yan uwansu ba, a'a, da kowa. Don haka addinin Kirista ya kafu a kan zaman lafiya. Ubangijinmu Yesu Almasihu da almajiransa, wato sahabbansa waɗanda suka biyo bayansa, da fastoci da bishop da popes waɗanda suka biyo bayansa, duka mun ga sun yi zaman lafiya da kowa, kuma suna yaɗa addini akan zaman lafiya. Don haka rashin zaman lafiya ba koyarwa ko hurumin addinin Kirista ba ne. Duk wani wanda zai nemi tashin hankali, to wannan ra'ayin kansa ne, amma ba da sunan addinin Kirista ba. Addinin Kirista yana koyar da zaman lafiya ga maƙwabta musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, da kowane irin addini mutum yake. Kirista zai iya zama lafiya da shi bisa ga koyarwar addini.
Wato idan aka ga mabiyin addinin Kirista ya ce a fito a kashe musulmi ko kuma a yi faɗa da musulmi ko wanda ba Kirista ba, to wannan ra'ayinsa ne ko kuma a aƙidarsa ce haka wadda ba koyarwar addinin Kirista ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma a wasu lokutan ku ne shugabannin ƙungiyar CAN ta mabiya addinin Kirista. Ba mu sani ba, wannan ƙungiyar ta haɗa dukkan mabiyan addinin Kirista ko kuma a'a akwai wasu ɗariƙu ko kuma wani ɓangare da ba sa ƙarƙashinta?
Eh, akwai 'yan kima waɗanda ba sa cikin CAN, amma ba su da yawa. Kamar a nan Kano ma za mu ce ba wata church a nan Kano da ba ta identifying kanta da addini da CAN ba. Dukkan cocin da ke Kano suna ƙarƙashin shugabancin CAN. Kuma CAN ƙungiya ce, manufar kafa ta shine domin a haɗa kan Kiristoci. Maimakon a samu rarrabuwa, a samu tsatsaguwa, a samu bambance-bambance barkatai. To shine aka haɗo Ɗariƙu da dama a cikin addinin Kirista su zama in magana za su yi, su yi magana da murya ɗaya. Idan taro za su yi, su yi taro da murya ɗaya. In wani abu za a nema, a nema da murya ɗaya. Ainihin manufar kafa ƙungiyar CAN kenan.
Ko da ku da bambancin ra'ayi?
Eh, akwai. Dole ba za a iya rasa samun bambancin koyarwa da bambancin fahimta da bambancin ganewa ba. To amma wannan ba zai raba mu ba. Yesu Almasihu ya ɗauki sura guda a cikin littafin Yahaya, ya yi koyarwa akan haɗin kai, ya yi koyarwa, ya yi addu'a, ya yi huɗuba akan haɗin kai na mabiyansa. To wannan muke bi. In fact, za ka ga a logo na CAN, za ka ga an sa Yahaya sura a 17 aya 21, domin dukan ku ku zama ɗaya. To wannan shine jigo da kuma dalilin kafa ƙungiyar CAN.
To amma misali kenan ƙungiyar CAN tana cikin ƙungiyoyin addinin Kiristanci da suke kamar hana fasto ko kuma rabaran ko apostle ko wani wanda yake ba ɗariƙarsu ɗaya ba idan zai soki wani akan mambari ko kuma a majami'a, ƙungiyar CAN ba ta goyon bayan wannan, ko a haka yana faruwa?
A idan ka san a halin rayuwa na ɗan adam dole za a samu saɓani.
Saɓani haka.
Wani zai taka ƙafa wani. To idan haka ta samu, misali tsakanin wannan ikkilisiya ko kuma tsakanin wannan reverend da wancan akwai saɓanin ra'ayi, to CAN za ta kira su daidaita, ba sai duniya ta ji. CAN za ta kira su daidaita su, meye tsakaninku? Ce gashi, gashi, gashi. To sai a sulhunta ba tare da duniya ta ji ba. Ba za a fito kafafen yada labarai ko a fito duniya ana cece kuce CAN tana shiru ba a matsayin uwa. To ita za ta sasanta don duka 'ya'yanta ne, za ta hana irin wannan ya faru. Shi sa da wuya ka ji misali a ECWA an fito ana zagin Anglican, ko kuma Anglican sun fito suna zagin Catholic. To zai yi wuya, saboda CAN za ta shiga tsakani, za a daidaita. In wani abu ne na saɓani, za a daidaita a cikin gida, ba sai duniya ta ji. Yawwa.
To, Reverend, wasu abin da suke kallo waɗanda ba mabiya addinin Kirista ba, ƙungiyar CAN kamar tana cikin ƙungiyoyin mabiya addinin Kiristanci da take ƙoƙarin kamar sanya tsatsauran ra'ayi ga mabiya wannan addinin har su riƙa ganin wanda ba addinin su yake ba a matsayin abokin gaba. Amma ku ne shugabanni, me gaskiyar wannan zargi?
To ko kaɗan wannan zargi ba gaskiya ba, ba gaskiya ko kaɗan a ciki. Idan a yau hira da muke da kai, in a yau za a ji na aibata wani addini, gobe CAN za su kira ni. "Reverend, me yasa kai haka?" Ba koyarwar mu kenan ba. Tsakaninmu da musulmi, tsakaninmu da wani ba Kirista ba, zaman lafiya ne. Don haka zancen a ce suna tsattaura ba haka ba ne. Abu ɗaya dai da na sani game da CAN shine CAN tana kare mutunci da hakkin Kiristoci. Misali, in an zalunci wani Kirista, in CAN ta ji, to za ta bi sawu me yasa. Amma ba cikin rigima ko cikin fada ko cikin hargitsi ba. A'a, a cikin lalama. Idan wata hukuma ce ta zalunci wani Kirista, CAN za ta bi sawu, ta je ta samu waye shugaban hukuma, me ya faru, ya aka yi aka dan mu haka. Idan shi ne ba shi da gaskiya, ba su goyi bayansa.
Ko da kuwa 'yan uwansa Kiristoci
Ko da ɗan uwansu ne, in ba shi da gaskiya ba su goyi bayansa ba. In ko yana da gaskiya, to za a bi sawu, a bi sawu, sawu na doka, a tabbatar an kwato masa hakkinsa. Misali kamar idan akwai al'umma da suke Kiristoci ne, suna so su kafa church, sai hukuma ta hana. Kuma cocin nan ba wani za ta dama ba, al'umman nan Kirista ne a gurin, ba wani abu na amma hukuma ta hana, to CAN za ta bi sawu, me ya dalili? To wannan shine. Amma duk wanda suke ganin kaman CAN tana da tsaurin ra'ayi, ba gaskiya ba ne. In fact, CAN tana shiga tsakani ne daga cewa an zauna lafiya.
Wato daidaito take ma ƙoƙarin kawowa tsakanin Kirista da wanda ba Kirista.
Very ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gasken gaske.
Na'am. Yaya koyarwar addini ta fuskar lafazi waɗanda suka shafi ko abin bautar wani Ko annabinsu ko kuma wani shehu ko makamancinsu ko malamai, me wannan addini na Kiristanci ya ce ko wace iriyar kwaɓa yake wa mabiyansa akan addinin da ba nasa ba akan waɗannan jagorori?
So a cikin littafi mai tsarki an koyi, littafi ya koyar da karamta ra'ayin wani da kuma darjanta abin da wani imani da shi. Akwai lokacin da Manzo Bulus ya je wa'azi a wani gari da ake kira Athens, sai talar mutanen garin suna bautar gumaka, suna matsafa ne. Maimakon ya aibata gunkinsu, maimakon i ɓatanci ga gunkinsu, bai haka ba, sai iya ba musu cewa gaskiya ku kuna da himma, na ga guraren bautarku da yawa, wannan ya nuna ku masu son bauta ne. Na ga allolinku, na gani a kusurwa kaza, na gani a guri kaza, na gani a guri kaza, na gani a guri kaza. Wannan ya nuna ku kuna da ƙwazo, kuna da marmari, kuna da himma wajen yin bauta. To na kawo muku labarin wani Allah wanda yake a sama, kuma ina sama da sauran dukan abin da ake iya gani da ido. Don haka a cikin lalama irin jahilsa bai bata musu abin bautarsu ba. Don haka addinin Kirista yana koyar da karamci ga wanda ba Kirista. Da wuya zai wahala ka ji a cikin wa'azi ko koyarwa addinin Kirista, ko a kafafen labarai, ko a ikkilisiya, a church, ka ji ana zagin wani malami wanda ba Kirista ba, ko ana aibata wani addini ko wani littafi. Ba ma yin haka.
Amma akwai mabiya addinin Kirista da ake gani a kafafen sada zumunta suna irin waɗannan kalamai wanda ba su dace ba. Shin ko ba su cika zuwa ma coci ba ne ko yaya irin waɗannan mabiya?
To, abin da zan ce ga wannan shine, wani lokaci ka san ita zuciya an ce ba ta da ƙashi ko? Idan misali wani ya yi mummunan kalamai mai bi ga addinin Kirista ko littafi mai tsarki ko ga Yesu, to wani zai iya mai da martani. Ko da yake koyarwar ba haka ta kunsa ba. Yesu ya koya mana cewa ka kyautata a miƙiyinka, wannan ka san wannan miƙiyinka ne, amma ka kyautata masa. A cikin littafin Roma Sura 12 aya 17 an ce idan maƙiyinka ina jin yunwa, ka ciyar da shi, idan ina jin kishi, ka shayar da shi. Sa'an a cikin Matta Sura 5 aya 44 ta ce idan an mare ka a wannan kunci, ka juya wannan. Idan an nemi ka ba da taguwa, ka hada hada mayafi. Sa'an nan Yesu Almasihu ce idan masoyanku kaɗai kuke so, to ba ku da bambanci da al'ummai. Al'ummai su ne waɗanda ba su san Allah ba. Ce ba ku da bambanci da su, amma ku yi koyi da ubanku wanda ke cikin, wanda ina yin ruwan sama a gonar mai bin sa da wanda ba mai bin sa ba. Ko mai tsafi ne ko wani addini kake, idan ruwan sama ya zo zai fita gonarka kuma zai sa albarka. To an koya mana haka. Don haka kuma Yesu Almasihu ya koyar cewa ramuwa tawa ce. Misali, idan an cuce ka, kaka ce oke, tunda an cuce ni zan rama. Yace ku bari ni zan saka, ramuwa tawa ce ba taku bace, ku bari ni zan saka. To don haka akwai waɗanda kila ba sa iya jurewa, za a tsokane su ba za su jure ba, sai su mai da martani. Amma wannan ba koyarwa ikkilisiya ba. Wannan Kirista da a ikkilisiya ko faso zai yaba kai kayi ƙoƙari saboda ya mai da martani, babu. Sai dai a ce a'a, ba haka koyarwa mu take ba. Idan an zage ka, ka sa albarka. To ba koyarwa mu bace haka.
Dama mabiya addinin Musulunci, ko da mutum musulmi ne, idan ya wuce jan layi, alfarma ko janibi ko kima ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka idan an samu irin wannan, wasu daga cikin mabiya addinin Kiristanci idan sun je sun taba abin da ya shafi janibi na annabi, akwai matakai da wasu guraren ake iya zuwa sai ya zo saɓanin fahimta ta mabiya addinin Kiristanci. Ban sani ba ko ku a matsayin ku na shugabanni kuma malamai a ciki kuna nuna cewa Kamar yadda ba za ku so ko mutum ba zai so a taɓa kima ta Yesu ba, haka mabiyan addinin Musulunci ba za su so a taɓa kima ta Annabi ba. Ban sani ba ko akwai irin wannan.
Mu da yake a cikin alherin Allah a Kano aka haife mu, a Kano muka girma, a Kano muka taso, a Kano muka yi karatu. Ban taɓa zuwa wani guri nesa da Kano karatu ba. Duk karatun da na yi a Kano ne, kuma a tsakiyar Musulmi na girma. Don haka na san irin waɗannan abubuwan da kake faɗi. A wani lokaci ana samun bambancin fahimta ko harshe. Za ka samu da ƙyar, da ƙyar za ka samu Kirista Bahaushe a zarge da ya ɓatanci ga Manzon Allah, zai wuya. To wasu ba sa jin Hausa sosai. Sa'an nan idan sun faɗi kalma, kila ba ma ɓatanci suke nufi ba, amma kalma yadda ta fita ta kama da ɓatanci, sai a yi musu zargin sun ɓatanci, sai a ga an ɗauki hukunci a kansu. To don haka abin da muke yi shine, musamman idan watan azumi ya kusa kamawa, duk ikkilisiya da za ka je, kowace suke magana da Hausa, kowace suke magana da Turanci, kowace suke magana da Yarbanci, kowace suke magana da Ibo, don muna da coci-coci daban-daban da harsuna daban-daban.
Kowace.
To za ka ji ana huɗuba cewa to watan azumi na Musulmi yana gab da kamawa, don haka ku iya da baki. Idan wani zai neme ka da gaddama ko jayayya, ka sakan masa. Saboda idan mutum ina azumi, dole ina jin yunwa, dole zai fishi da dandanan zai zo. In wani abu ya taso, dandanan zai yi fishi. To kar ka ja yi fishi. Kuma wani abin shine akwai idan wani, ka san mutanen na nan daban-daban. Wani idan ma akwai wani abin tsakaninku, zai yi ma sharri ce ya zagi Manzon Allah. Duk mun san da irin waɗannan.
Ana samun haka ne?
Ana samun haka, ana samun haka, ko shakka babu. To ko kuma ya ce in kai kaza, wallahi in kai kaza zan maka sharri, zan ce ka zagi Manzon Allah, kuma za a maka rajamu. To don haka muna koyar cewa ka ai jayayya, ka ai jayayya. Idan abin da baka yi zurfi a sani a ciki ba ko baka sani ba, to kakkai comment. Ka kamar ni, muna muhawara da Musulmai daban-daban, amma ba taɓa zargina da na ƙetare layi ba. Ka gani? To don haka muna yin huɗuba, kuma ba koyarwa addinin Kirista ba ne a taɓa darajar wani shugaba na wani addini. Ba koyarwa addinin Kirista ba ce.